'Yar Sadaka, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Shin ni ina nawa iyayen ko ita kaɗai kake tausayi? A'a Momi, ni dai ki zauna ko lemu ki sha. An ƙi a zauna. Ka ga Mashkur, ka kiyaye ni. Wallahi matuƙar kana son farin ciki na sai ka mai da yarinyar nan garinsu. Shi dai bai yi magana ba. Ya ja hannunta suka zauna kan ɗaya daga cikin kujerun da ke ajiye a falon. Tashi ya yi ya kunna TV tare da ɗauko mata ruwa da lemu masu sanyi. Ya fara tsiyaya mata a kofi. Momi, amsa wannan ki sha, na san kin ɗebo rana. Amsa Momi ta yi ta fara sha tana hararsa. Shi dai Mashkur haƙuri kawai yake ba ta. Har ta gama sha ta tashi tsaye tana cewa, je ka nemo min ita a duk inda ta shiga, don wallahi ba zan bar ta nan ba ta zo tana sa maka damuwa. Ka ga saura kwana 3 a fara bikin nan, kada a zo a gan ka a rame, don wannan har jini za ta iya tsotse maka. Zaro ido ya yi cike da tashin hankali ya ce, Momi ki bar ta a nan. Duka za ta sha, ni fa ko abincin kirki ba ba ta nake ba, shi ya sa kika ga ban damu da zamanta a nan ba. A'a dai Auta, je ka kawo min ita, don gaskiya hankalina ba zai kwanta ba in dai wannan ja'irar tana tare da kai. Magana zai yi Momi ta katse shi. Ka je na ce ko? Babu yadda ya iya haka ya shiga ɗakin yana kiran Najila, zuciyarsa na ƙuna. Najila ki buɗe, ni ne fa. Tana buɗewa ta saki kuka tana cewa, Honey ta tafi ko? Ba ta tafi ba. Kin ga abin da taurin kanki ya ja miki ko Najila? Ga shi nan Momi ta ce da ke za ta tafi. Wani irin takaici da haushi ne suka cika ta tare da dana sani mara amfani. Nan ta fara hawaye tana cewa, Kaɗa don Allah ka ce Anty Khadija ta dawo, Allah zan bi ta. Wallahi ba zan ƙara yi mata musu ba. Na daina Allah na daina. Najila ta faɗa cikin kuka da tausaya wa kanta. Janyo ta jikin shi yayi yana cewa, ki yi haƙuri, ni da kaina zan sa a sato ki a hannun Momi. Ke dai kawai ki yi biyayya ki bi ta ki kuma nuna mata ba kya son zama da ni, kin ji ko? Cike da sallama wa farin ciki Najila ta ɗaga masa kai, tana mai goge hawayen fuskarta da gefen rigarta ta ce, shi kenan tun da haka ka ce, amma ta yaya za a iya sato ni a wannan gidan naku? Ni dai kawai ka ce mutuwa zan yi. Ki je kawai, ya faɗa yana ɗaga mata kai. Nan suka fito tare. Hankaɗa ƙeyarta Momi ta tana cewa, wuce mu je dangin hau, irin masifa, wanda ba su san komai ba sai yawo a dawa. Najila na kuka suka fita. A haka ta sa ta cikin mota ta juyo inda Mashkur yake tana cewa, kai Auta ka kula da kanka, ni na tafi saboda yau ina da manyan baƙi. Cikin dakiya da nuna rashin damuwa Mashkur ya ce, Momi wasu irin baƙi kuma? Wallahi su Linda ne za su zo waɗanda nake aiki a NGOs da su, na haɗa musu liyafa ta gani ta faɗa. Fatan kai ma za ka zo a yi taron da kai. Tun da jiya nake neman ka sai yanzu da na zo da kaina na gan ka. Murmushi Mashkur ya yi don ya samu hanyar ganin Najila, ya kuma san yacce su Linda ke ba Momi mahaukatan kuɗi, sabida aikinsu na da kyau, kuma Momi ta iya aiki sosai, shi ya sa in dai suka zo ƙasar ba sa iya tafiya sai sun zo gidan Momin. Shi kenan Momi, ni ma yanzu zan zo. Wanka kawai zan yi. Da sauri Momi ta shiga mota tana cewa, ka dai zo da wuri, na san ka da nawa. Har Momi ta shiga mota ta juyo tana cewa, kai Auta, kada ka manta ka taho min da ɗiyata. Ɗiyarki kuma Momi? Ka ci gidanku, ina da wata ɗiya da ta wuce Yasmin, ka kawo ta ita ma su gaisa ko? Ciki-ciki ya ce, to Momi. Ya koma ransa a mugun ɓace. Kan gado ya kwanta tare da dafe kansa yana tunanin halin da Najila za ta shiga a hannun Momi. Da sauri ya tashi ya shiga wanka yana tunanin ta hanyar da zai ɓullo wa Momi. Ba don wankan ya zama dole ba da ba zai yi ba. Suna tafiya Najila na kuka. A haka har suka ƙarasa gidan Momi. Direba ne ya buɗe musu suka fito. Nan fa Momi ta shiga ranƙwashin Najila tana zaginta tare da tsitstsine mata. Banda kuka babu abin da Najila take tana ba Momi haƙuri, don ba ƙaramin zafi ranƙwashin yake mata ba. Sai da Momi ta gaji don kanta kafin ta ƙyale Najila ta shiga ciki. Kusa da motar Najila ta kwanta tana birgima tana ihu. Momi na shiga falon wayanta ya fara ringing. Tana ɗauka Linda take gaya mata sun ƙaraso. Ai da sauri Momi ta katse kiran ta amsa da mai gadi sabida ya hana su shiga ciki. Ya ce yanzu baƙar fata ma tsoronta ake ji, balle farare waɗannan ba 'yan ƙasa ba ne. Momi na ɗauka gateman ya ce, Hajiya wasu masu korona ne suka zo, suke son shigowa gidan. Don gaskiya ni ko tsayawa sauraron su ban yi ba na gudu cikin lambu.
Kai da Allah gafara can shashasha, an gaya ma kowa ke da korona za ka dakatar da su? To wallahi ka buɗe kafin ka yi a bakin aikinka. Linda ce ba ka sani ba ko yaya? A Hajiya dama Linda ce ai ban sani ba sabida ni ina ganin jan kunne na tafi da gudu na ɓoye, kin san. Cikin tsawa Momi ta ce, ka buɗe musu ba shegen surutu na tambaye ka ba. Nan gateman ya buɗe suka fara shigowa. Najila da ke kwance tana kuka ta ɗago kai, ai ko ta yi arba da masu jajayen kunnuwa sai ta tashi tsaye tana ihu tana neman ɗauki. "Wayyo Allah na, Baba ta kawo ni lahira Allah na tuba wayyo dodanni, na yi gamo da aljanu." Najila ta faɗa tana nuna su Linda da abokanta da suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon Najila. Ganin yacce suke ƙara tahowa inda suke ya sa Najila tashi da gudu ta yi cikin falon, tana cewa "Momi, Momi fito ki gani waɗannan abibadan da ake gani cikin kayan kallo su ne suka fasa suka shigo." Don tun da Najila ta tashi zaune ta ga inda take ta tabbatar ba a lahira take ba a duniya ne, nan ta tuna a inda ta taɓa ganin su. Da gudu Momi ta fito tana gyara ɗaurin ɗankwalinta, yayin da Maryam mai aiki ke biye da ita a baya. Ai suna zuwa daidai dining kujera ta harɗe ƙafar Momi ta yi taga-taga sai ji kake tim! Momi ta wuntsula ta faɗi ƙasa danƙwas. Tun da Momi ta faɗi ta saki wani ƙara tana cewa "Wayyo Maryam ƙuguna, shi kenan na karye wayyo Allah." Surutai ta shiga yi tana kukan azaba. Maryam ko bata ji faɗuwar Momi ba ta fita da gudu tana son duba Najila, sabida Allah ya ɗora mata son Najila ba kaɗan ba. Ita shirmen yarinyar shi ke ƙara burge ta da ita. Shiru Linda da sauran tawagarta suka yi suna sauraron shirme da ihun Najila, tun suna ɗaukar abin wasa har tsoro ya fara kama su. Ba shi suka cire cako-cakon takalmansu, suka rinƙa kwasa da gudu suna neman ɗauki. A nan suka zub da kayan hannunsu suna rige-rigen fita. Shi ko gateman daɗi ne ya ishe sa don dama ya ce a wanne dalili za su shigo gidan, su da ake zargi da yaɗa wannan cuta. Sai dai fitarsu yanzu ba ƙaramin haushi abin ya ba shi ba, don yau ko sisi ba su ba shi ba. Nan ya ƙara ƙulewa da kukan Najila, wanda dama ta ishe su haƙuri kawai ya yi, ita kada ta sauke masa wannan dara-daran idanuwan nata tana hararar shi. Kallon ta ya ransa a ɓace ya ce, "Ke da Allah tashi kin zo kin mana baƙin ciki mitsitsiyar yarinya da ke sai ƙin jin tsiya." Turo masa baki Najila ta yi tana murguɗa shi, sakamakon ganin yacce su Linda suka fita a guje, ya sa ta yin hamdala ta tashi tana kaɗe jikinta. Daidai lokacin Maryam ta ƙaraso gurin tana tambayar Najila, "Lafiya dai Najila wa ya taɓa ki? Ba ki ji ciwo ba dai?" Goge hawaye Najila ta yi tana cewa "I ban ji ba. Wai da me aka yi miki Najila?" Maryam gamo na yi, kuma wannan mutumin da ba ya aski sai na 'yan iska shi ne ya buɗe musu suka shigo, amma da ya ga na yi addu'a su ma da gudu suka fita. Sai kuma ta dafa Maryam tana cewa, "Wai na fa auna arziki da ba su ɗauke ni ba. Ke don ubanki ni sa'anki ne? 'Yar ƙauye kawai, da ko kwalliya ba ki iya ba, ga dai kaya masu kyau kina sawa amma a banza." Murguɗa masa baki ta yi tana cewa "Oho dai kuma Allah ya isa na da ka tsorata ni." Najila ba ta gama rufe baki ba gateman ya kai wa bakin duka yana cewa, "Ku ji min mara kunyar yarinya, to wai zaman uban me kike a gidan nan da za ki zauna har da zagina? Abinka da mai jiran ka ɗan ai tuni Najila ta sa kuka tana birgima, tare da kiran kaka. Maryam ta yi rarrashin har ta gaji. Kallon gateman ta yi ta ce, "Haba Musa mai yasa za ka biye mata? Ke ba na son munafunci, ko ke ba ki ga abin da ta yi min ba? Na ga ita yarinya ce bai kamata ka yi mata wannan dukan ba." Maganar ta sabka kunnen Mashkur da ke ƙoƙarin shigowa cikin gidan da ƙafafuwan shi don ya yi hon har ya gaji ba a buɗe gate ɗin ba, don haka ya fito ya ga abin da ke faruwa. Kai tsaye gaban Najila ya isa yana tambayar ta ke lafiya me ke faruwa? Da yake don shi bai tsammanin Najila gateman ya daka ba. Taɓa baki Najila ta yi tana nuna Musa da ya yi tsuru-tsuru da ido yana kallon su. Cike da faɗuwar gaba Mashkur ya maida kallonsa ga Musa mai gadi, bakinsa na rawa ya ce, "Me ya haɗa ka da ita?" Da sauri Maryam ta ce, "Haka kawai ya sa hannunsa mai shegen zafi ya buge ta a baki sabida kawai ta." "Ya isa!" Mashkur ya daka wa Maryam tsawa, wanda ta sa hankalin kowa da ke gurin tashi. Hatta ita kanta Najila sai da ta firgita ta zabura. Ta miƙe tsaye ta yi kan Mashkur tana ƙoƙarin riƙo shi ya ture ta. Idanuwan shi rufe ba tare da ya san wa ya buge ba ya yi kan Musa, da zuwa yanzu ya fara magana cikin tsoro da tashin hankali. "Maryam ki ji tsoron Allah.
Ranka ya daɗe, wallahi ni ba dukanta na yi ba, rashin kunya ta yi min na sa hannu na buge bakin. Bai ƙarasa ba ya ji wani lafiyayyen naushi a bakinsa. Cikin ɗaga murya Mashkur ya soma magana da zafin zuciya, don ji yake kamar ya cire ta ya cillar ko zai huta da abin da yake ji. Wallahi sai na yi shari'a da kai. Matata ka doka har kana iya maimaitawa a gabana? Ba Musa mai gadi ba hatta Maryam sai da maganar ta girgiza ta. A tare suka maimaita maganar, matarka fa ka ce. Fuskar Mashkur a haɗe kamar hadari ya yi kan Musa yana cewa, ka haɗa kayanka yanzu ba sai an jima ba don wallahi ba za ka yi kwanan farin ciki ba. Ka kuma yi sa'a ban taɓa faɗa da wani ba, da yau sai na kusan kashe ka. Hannu ya sa ya ɗora a ka yana cewa, wallahi ban dake ta ba, sharri kawai Maryam ta yi min. Ke Maryam, don iyayenki ki gaya masa ƙarya kike. Wayyo Allah na ni Musa, ina zan samu oga kamar ka mai tausayi da jin ƙai. Na tuba ranka shi daɗe, ni zan ba ta haƙuri. Bai jira cewar Mashkur ba ya rarrafa zuwa ga Najila yana kuka da hawaye yana cewa, ki yi haƙuri ranki ya daɗe, banda abinki ai bayani ake. Ina zan yi tunanin oga zai saurari wannan abin? Ki wa Allah ki cece ni. Najila bata kula shi ba sai ma turo masa baki da ta yi tana Fulatanci, wanda ni kaina ban san abin da take faɗa ba. A fusace Mashkur ya fusgo Musa yana cewa, kai wai haka bai ishe ka ba sai ka sa min ita a gaba? To bari na yi maganinka sai ka dawo cikin hankalinka tunda ba ka da shi. Tattara hannun riga Mashkur ya shiga yi yana ƙoƙarin damƙar Musa. Momi ta saki wani ihu wanda ya sa suka dawo cikin hankalinsu. Bai iya aikata abin da ya niyya ba ya shiga cikin falon da gudu, zuciyarsa na bugawa da sauri, don tun da yake bai taɓa jin kuka da ihun Momi kamar na yanzu ba. Jikinsa a sanyaye ya ƙarasa shiga falon, sai dai abin da ya gani ya yi bala'in ɗaga masa hankali, har bai san sanda ya riƙa tsallake kujeru ɗaya bayan ɗaya ba, ji ya yi tamkar zai rasa mahaifiyar tashi, sabida jin sautin bugawar da zuciyarta ke yi. Yana zuwa inda take ya yi saurin rungumo ta jikin shi yana jera mata sannu, lafiya Momi, ba dai faɗuwa kika yi ba? Momi ba ta iya magana ba don iya azabtuwa ta azabtu, banda nuna masa cinyarta babu abin da take tana yi tana kuka. Shiru ya yi yana jin kukan nata kamar ana ɗiga masa dalma. Da ƙyar ya iya tashin Momi ya kai ta kan kafet yana jera mata sannu. Momi ba ta iya amsa shi ba, sai cije leɓe take tana kiran wash wash. Sannu Momi. Wai garin yaya hakan ta faru? Najila ce da Maryam suka shigo suka bar Musa na ta zagaye fulawa yana sambatu cikin tashin hankali. Cikin wannan hali Momi ta ɗago kai tana cewa, ku fice min da wannan shegiyar yarinyar ba na son ganin ta. Sai kuma ta sa kuka tana cewa, Auta ka ga abin da nake gaya ma ko? Ga shi nan ta yi sanadiyyar gugurcewar uwarka, ɗan banza kawai da ba ka kishina. Baba ni kuma? Me na yi miki? Najila ta faɗa tana nuna kanta. Ki fita na ce, fita don ubanki. Kallon Maryam Mashkur ya yi bakinsa na rawa yake tambayar ta, Maryam me ke faruwa, ki yi min bayani don Allah. Mashkur ya ƙare maganar cikin rauni da tausayawa rayuwarsa. Bakin Maryam na rawa take gaya masa abin da ya faru ta ƙare da cewa, ni dai ban san yacce aka yi ta faɗi ba, iya abin da na sani na gaya ma. Ba ta ƙarasa rufe baki ba Mashkur ya yi kan Najila ya fusgo ta, ta faɗa kan kujera. Nan ya zare belt yana dukanta ya daka wa Maryam tsawa, fita a ɗakin nan kafin na haɗa da ke. Sosai jikin Najila ya shiga rawa tana ba shi haƙuri tare da cewa, wallahi ba ni ba ce, wasu aljanu na gani ina ga ita ma su ne suka buɗe mata ido, ka ga kuma ta yi ƙatuwa da yawa ba za ta iya gudu ba, shi ya sa suka cutar da ita. Haushi Mashkur ya ƙara ji don dama ya tsani ta kira Momi da ƙatuwa, gani yake kamar raini ne. Buɗe baki ta yi da niyyar ci gaba da ba shi haƙuri, amma ya rufe ido ya ɗaga hannu ya safke mata bel ɗin a bayanta. Razananniyar ƙara Najila ta saki don tunda take ba a taɓa yi mata irin wannan duka mai shiga jiki ba, don ko dukan da Yasmin ta yi mata bai kai wannan zafi ba. Sai da ta daina ji na wasu 'yan lokuta kafin jinta da ganinta su dawo. Rikice masa ta yi, ta kuma rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi. Banda juya kai na azaba babu abin da Najila take yi. Kuka take son yi sai dai kukan ya ƙi zuwa. Haka ta kife a gurin tana birgima. Ɗaga belt ɗin ya kuma yi yana cewa, kin tashi kin ba ta haƙuri ko sai na ƙara miki? Ni dai ban ga lokacin da za ki yi hankali ba Najila. Anya ko kina so mu zauna lafiya? Ba ta iya magana ba sai ma shashshekar kuka ta riƙa yi, numfashinta na sarƙewa. Amma duk da haka bai ƙyale ta ba, ya daka mata tsawa yana korar ta waje. Da gudu Najila ta tashi ta fita a ɗakin.
Cike da tashin hankali. Tana fita Mashkur ya sa hannu ya goge hawayen tausayin Najla, don ba a son ranshi ya yi mata haka ba, ya yi ne kawai saboda Momi ta ji daɗi. To masu saurare, bari mu dakata.